Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana kaduwa da ibtila'in girgizar ƙasa da ta faru a ƙasar Turkiya, wanda ya aike da wata tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Malam Muhammad Musa Bello, don kai gudumawa da kuma yin jaje ga gwamnati da al'ummar ƙasar Turkiya, kamar yadda mai magana da yawan ministan, Malam Abubakar Sani, ke mun ƙarin bayani.
Ganin yadda wannan al'amari na girgizan ƙasa da ya samu al'ummar ƙasar Turkiya, shi mai girma shugaban ƙasa ya so a ce da kanshi ya kai ziyara wannan ƙasa don ya ma shugaban ƙasa da kuma al'ummar ƙasar nan jaje kan irin wannan abun alhini, amma kuma saboda shirye-shiryen zaɓen da aka gudanar a Najeriya, ya ga cewa dai lalle ya kamata a ce an kai musu ziyara, sai ya wakiltar da mai girma ministan Abuja, Malam Muhammad Musa Bello. Kuma da isar shi wannan kasa, wato ministan ƙasashen waje na ƙasar Turkiya shi ya tarbi wakilin shugaban kasa din, to ministan Abuja, kuma shi ya mika wa ƙasar sako na musamman daga shugaba Muhammadu Buhari na yin jaje da kuma nuna tausayawa ga wannan hadari da ya ritsa da rayuka da yawa a ƙasar Turkiya. Ba kuma ganin irin bukatan taimako na gaggawa da wannan kasa ke da shi a wannan lokaci, shugaba Muhammadu Buhari ya sake ba da sako na musamman na dala Amurka miliyan 1 don a taimaka ma wanda wannan al'amari ya shafa.
Masu sharhi kan ƙasashen duniya irin su Professor MK Othman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke ganin Najeriya ta kyauta, ya yi fatan kai ƙarin irin wannan tallafi daga sauran ƙasashe.
Ni kaina ina nan ina rubuta wani article da na rubuta a earthquake in Turkey and Syria and the indifference of the world. Mutane wajen 40,000 da wani abu sun mutu a cikin kusan sati 3 kenan, sannan kuma miliyoyin mutane sun rasa gidajensu, amma kuma ana nuna kamar duniya ba ta damu ba. Ina ta mamakin yadda ƙasashen duniya irin taimakon da ya kamata a bayar, a gaskiya ni ba na ganin ana bada haka. Saboda haka wannan abin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi abu ne wanda za a yaba wa, kuma abu ne wanda dama Najeriya an santa cewar duk irin matsalolinta da abubuwa, ƙasa ce wadda take da kwarjini ga idan ƙasashen duniya. Saboda haka abin da Muhammadu Buhari ya yi dole mu yaba mashi. Ƙasashe na Afirka da ma wanda ba na Afirka ba su taimaka ma waɗannan mutane da ya zama to sun Allah sa sun tsallake rijiya ta baya ba su rasu ba.
Tun da farko sai da ministan harkokin wajen Turkiyya, Ambasada Cavusoglu, ya shaidawa tawagar Najeriya cewar kimanin mutum 43,000 ne suka rasa rayukansu da ƙarin wasu mutane miliyan 11 da suka rasa muhallansu a yankuna 11 na kudancin ƙasar.